عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A.A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, yau Lahadi, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya aya ta 52, yau za mu tashi aya ta 53. Ya ayyuhal ladhina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Kamar yadda muka faɗi tun farko, Suratul Ahzab sura ce ta Madina wadda ta yi magana hukunci-hukunci da yawa cikinta, kuma musamman hukunci-hukunci da suka shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ayar da Allah mai karanta wadda za mu tashi yau, aya ta 53, ita aka ce ma ayatul hijab. Wato da wannan ayat aka wajabta hijabi ga ummahatul mu'minina, matan Annabi aka wajabta musu cewa su dinga sa hijabi. Da wannan ayat aka haranta masahabbai kallon matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan ayat aka wajabta ma matan muminai gaba ɗaya na duniya wajabcin saka hijabi. Da wannan ayat aka haranta musu kallon matan da ba su da hijabi da magana da su. Don haka wannan ayat ta ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku inda kuka yi imani, La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin. Kada ku shiga gidan annabi sai in an yi muku izini ku zo ku ci abinci. Idan annabi ya gayyace ku, ku zo ku ci abinci, ku zo. Gaira nazirina inahu, ba kuna masu jiran abincin ya dahu ba. Watan kar ku shigo ku daɗe cikin gida kuna jiran tun abinci bai dahu har abinci ya dahu har a gama, sai ya kasance shi mai gidan ya tsawwala da ku. Ku ji yadda Qur'ani ke koya mana ladubba na yau da gobe, ladubba na shiga gidajen mutane. Mutum zai gayyace ka, ko abokinka ne ko ɗan uwanka ne, amma wata ran ka zo ka dame shi ya tsawwala da kai, ka zo bai shirya ba, ko ka zo bai gayyace ka ba, ko ka zo bai baka lokaci ba, ko ka zo ka wuce lokacin da yake yana son ganawa da iyalai ne, yana son yayi wata waya yanzu ta sirri, yana son yayi wani bincike na karatu, yana son ya gana da wasu, yana son ya fita, ka dame shi, to kar ku yi haka. Sai Allah ya ce gaira nazirina inahu, ba kuna masu jiran abincin ya nuna ba, a'a, sai abincin ya nuna sannan an ce ku shigo sai ku shigo. Sai ce walakin idza du'itum, sai dai idan aka kira ku, fadkhulu, to ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kuka ci kuka gama kuma, fantashiru, to ku watse, kowa ya je inda zai je, ku watsu, kowa ya fita ya tafi. Wala musta'nisina li hadith, kar ku zan kuna ɗebe kewa da labari. Bayan kun gama cin abinci, annabi ya gayyace ku gida ne, wasu ku sun shigo kafin abinci ya dahu sun daɗe, wasu sun gama cin abinci sun fara fira, sun fara ɗebe kewa da labari. Sai kasance shi annabin ko kuma shi muminin da ya gayyace ku ya shiga kewa, ya shiga damuwa. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan abin da kuke ya kasance yana cutar da annabi. Fayastahyi minkum, sai annabi ya ji kunyar ku ya kasa gaya muku. Haka hukunci yake ga duk muminai. Wani mutum kana takura mai amma yana jin nauyin ka, bai san yadda zai iya gaya ma ba. To kakka yi ƙoƙarin takura ma mutane. Gani ne abokinka ne, ɗan uwanka ne, ɗalibinka ne, malaminka ne, makwabcinka ne, kawunka ne, an saba, to wannan baya nuna yana halatta ka takura mai. Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, yin haka da kuke yana takura ma annabi, yana cutar da annabi. Fayastahyi minkum, amma sai annabin ya ji nauyin ku. Wallahu la yastahyi min alhaqqi, shi kuma Allah baya jin kunyar gaskiya, don haka zai fito ya gaya muku. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, idan za ku tambayi matan annabi wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan hijabi, a sa hijabi, a sa shamake. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, yin haka shi yafi tsarki ga zuciyarku da zuciyarsu. Wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi, ba zai yi gare ku ba fa ku cuta ma manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ba zai yi gare ku ku auri matan annabi ba bayan ya rasu ko bayan ya sake su har abada. Don haka kar ku zo ku dinga sa rai kuna kallon matan annabi, hakan ba daidai ba ne. Inna zalikum kana indallahi azima, lalle yin haka ya kasance ga Allah abu ne mai girma. Yin haka ya kasance kun takura ma annabi, ya kasance an gayyace ku a gidan annabi ko gidan wani, kun shiga da takura, kun shiga kafin abinci ya nuna, kun gama kun tsaya kuna ta fira, kuna kallon matan shi ko kuna kallon wani abu da baya so ku gani a cikin gidan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwayar Imam Muslim daga Anas bin Malik, yana gaya mana sababin saukar wannan ayat. Qala, ya ce tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aure, shine auren na Zainab wanda Qur'ani ya ba mu labari a baya. Fa dakhala bi ahlihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da matan shi. Ba sani. Wannan siyasa.
Ba za a kashe wannan shandaliyan ba? Zai tana shan wuta da yawa, ba ta da fa'ida. A kunna to, a kunna in NEPA ce ba. Shi kenan, mu ci gaba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya kara mishi yarda. Wannan riwayar Muslim ce. Wannan hadisin zai nuna mana sababin saukar wannan ayat. Yace tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi aure, shine auren na Zainab bintu Jahash. Fa dakhala bi ahlihi, sai yayi dukuli da iyalan shi. Qala, sai ya ce fa sana'at ummi Ummu Sulaimin haisan, sai mahaifiyata, inji Anas, mahaifiyar Anas Ummu Sulaim radiyallahu anha, sai ta yi wani abinci da ake ce mahais. Faja'alathu fi tawrin, ta sa shi cikin wata tasa, cikin wani kwano, cikin wani bahu. Faqala, sai ta ce ya Anasu, ya kai Anas, idhhab bi hadha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ka je da wannan abincin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqul ba'athat bi hadha ilayka ummi, ka ce mahaifiyata ta aiko ni da wannan in kawo maka ya Rasulullah. Wa hiya taqra'uka salam, kuma tana gaida kai, tana yi maka sallama. Wa taqulu, tana cewa inna hadha laka minna qalil, wannan ai dan kaɗan ne gare ka game da mu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu baka fiye da wannan, amma kai haƙuri da wannan ya Rasulullah. Qala, sai ana zace fa zahabtu biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ni je da wannan abinci da wannan hais in zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai nace inna ummi taqra'uka salam, nace mahaifiyata tana yi maka sallama, tana gaida kai. Wata qulu, tana cewa inna hadha laka minna qalil, wannan abin zuwa gare ka da gare mu ai dan kaɗan ne ya Rasulullah. Fa qala, sai ya ce ba'ahu, sai Annabi ya ce to aji abincin. Qala thumma qala, sannan Annabi ya ce idhhab fada uli fulanan wa fulanan wa fulanan, sai Annabi sai ya ce je ka kira min wane da wane da wane, wa man laqita, da duk wanda ka haɗu da shi. Yanzu walima za a yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta auren Zainab, sai ya gaya ma Anas cewa ya je ya kira mai wane da wane da wane, da kuma duk ma wanda ka haɗu da shi ga hanya ka kira min shi. Wa samma rijalan, sai ya ambata min wasu mazaje da sunansu. Qala fada autu man samma, sai ni kira duk wanda Annabi ya gaya min in kira. Wa man laqitu, da duk wanda na haɗu da shi sai ni kira. Qala qultu li Anas, sai mai ruwaito a riwaya daga Anas sai ya ce ma Anas ka adada kam kanu, mutum nawa ne suka zo? Qala zuha 300, ya ce kusan mutum 300 ne gayyato. Wa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce min ya Anasu hati taura, ya Anas kawo wannan bahun na abinci, kawo wannan tiren na abinci. Qala fadakhalu alayya, sai suka shigo, wa'annan mutane suka shigo wajen mutum 300. Hattam tala'ati suffa wal hujra, har zaure da wajen zama duk suka cika, ko ina ya cika. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce liyatahallaqa asharatun ashara wal ya'kul kullu insanin mimma yalihi. Sai Annabi ya ce to ayi halka, ayi da'ira, a kewaya mutum goma goma, sai a aza musu, ya ce kuma kowa ya ci daga gaba gare shi. Qala fa akalu hatta shabi'u, suka ci har suka koshi. Qala fa kharajat ta'ifatun, sai wasu cikin su sai suka fita. Wa dakhalat ta'ifatun, wasu suka shigo. Sai kasance tunda tire ɗaya ne, sai wasu su shigo su ci su fita, wasu su shigo su ci su fita, hatta akalu kulluhum, har suka ci dukkaninsu. Fa qala li Anas, Sai Anas faqala li, sai Annabi sallallahu ya ce mini, ya Anas, ya kai Anas, irfa, ɗauki abincin. Qala farafa'atu, sai na ɗauke. Fama adri hina wada'tu kana akthara am hina rafa'atu. Yace ban iya ganewa lokacin da na aje abincin kafin mutum 300 su ci lokacin yafi yawa ko bayan sun gama ci yafi yawa, saboda mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala wajalasa tawa'ifu minhum yatahaddathuna fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu cikinsu suka zamna bayan sun gama cin abinci suna fira cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, shi kuma Annabi yana zaune. Wa zawjatuhu muwalliyatun wajhaha ila al-ha'id, mata tai ta di fuskarta ta di tana dibin bango, kaga a takuri kenan, tun daga maza ba za ta iya zauna tare da su ba, kuma gidan ba girma gare ba, za ka ta zauna tana fuskantar bango, tana fuskantar gini domin kada su ganta. Fathaqulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai abin yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam nauyi. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya fita daga gidan. Kun tuno hadisin Zaidu ko? Ya ba mu irin wannan labarin. Fa sallama ala nisa'i, sai Annabi ya je yana gaida mata ne, sauran mata ne. Thumma raja'a, sannan Annabi ya dawo. Falamma ra'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka ga Annabi suna na har ya je ya dawo, qad raja'a, har ya dawo da wajen mata ne, wannu annahum qad thaqalu alaihi, sai suka yi tsammanin cewa sun yi mai nauyi, sun nauyaya mai, sun tilasta shi, sun wahalar da shi. Qala, sai Anas ya ce, fabtadarul baba, sai suka yi sauri suka yi rigengeniya zuwa ga ƙofa. Fa kharaju kulluhum, sai suka fita dukkaninsu. Wa jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hatta arkha sitra, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo har ya ja labule. Wa dakhala wa ana jalisun fil hujra, Annabi ya shiga ɗaki ne, ni kuma ina nan zamne a cikin farfajiyar gida. Falam yalbuth illa yasiran, Annabi bai tsaya ciki ba sai dan lokaci ɗan kaɗan, hatta kharaja alayya, har sai Annabi ya fito min. Wato kun ga ya nuna cewa Anas ba cikin ɗaki yake ba ko? Amma wancan na Kano da ya zo fassara wannan hadisin riwayar Bukhari, sai ya ce da Anas aka rufe labule ciki. Bai san hadisi ɗaya ba a fassara shi ba sai an ɗauki duk sashe ne. Yanzu ga yana riwayar Muslim ta nuna cewa Annabi ya ja labule ba da Anas a cikin ɗakin ba. Ga ya ce sai Annabi ya fito mini, ya nuna kenan ba da Anas aka rufe labule ba. Ko wata riwaya ta nuna wani abu da ke ihami, sai an tattara dukkanin riwayoyin sannan ake iya fidda ma'ana. Amma riwaya ɗaya yana yiwuwa ta ba da ma'ana wadda ba haka ba ne. Haka ya laƙe yayi ta suka Anas akan wannan hadisi, yayi ta nuna kaza wanda yake kuma ashe ba haka ba ne. Wannan riwayar akwai riwayoyi da yawa, na zaɓi wannan ne domin wannan ita ke fassara waɗancan cewa labulen ashe ba da Anas aka rufe da labule ba. Me ke nuna haka? Ya ce hatta arha sitra wa dakhala wa ana jalisun fil hujrati falam yalbath illa yasiran hatta kharaja ilayya, har ya fito inda nake. Don haka ba cikin ɗakin da Annabi ya ja labule ne Anas yake ba, Anas yana nan cikin gidan ne sai ya zo. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujrati. Don haka al-hujra ne yana nufin duk gidan gaba ɗaya. Su wanda ke kira Annabi min wara'il hujrati, min wara'il hujurati, wanda ke kira Annabi min wara'il hujurati daga wajen gidan suke kira ne. Don haka min wara'il hujurati yana nufin wajen gidan. Tayyib. Falam yalbath illa yasiran, Annabi bai tsaya ba sai ɗan lokaci ɗan kaɗan, hatta kharaja alayya, har Annabi ya fito inda nake. Wa unzilat hadhihi al-aya, sai aka saukar da wannan aya. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Wa qara'ahunna ala nasi, sai Annabi ya karanta wa'annan ayoyin ga mutane. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu, walakin idha du'itum fadkhulu wa idha ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith. Haka sai aka saukar da wannan ayar da ke nuna ladabin shigarsu gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani sababi na biyu na saukar wannan ayar, kamar yadda ya inganta a cikin Sahih Bukhari. Shi ma Imam Hafiz bin Hajar yana cewa cikin tafsiri ne, ya ce hadhihi ayatul hijab, wannan ayar ita ake kira ayar hijabi. Wa fiha ahkamun wa adabun shar'iyya, cikin ayar akwai hukunce hukunce da ladubba na shari'a. Wa hiya mimma wafaqa tanziluha qawla Umar radiyallahu anhu, Tana cikin abin da saukar da ita yayi daidai da zancen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kama thabata dhalika fi sahihaini anhu, kamar yadda wannan ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim daga shi Sayyidina Umar, annahu qala, cewa Sayyidina Umar ya ce: wafaqtu rabbi fi thalathin, na yi daidai da Ubangiji na ga abubuwa guda uku. Fa qultu, sai na ce: ya Rasulullahi, law ittakhadta min maqami Ibrahim musalla, da dai in mun gama dawafi mun riƙi maqama Ibrahim mu dinga sallah wurin. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Allah ya saukar da cewa yanzu an gama dawafi a dinga yin sallah wajen maqama Ibrahim. Na ɗaya kenan. Wa qultu, sai nace: ya Rasulullahi, inna nisa'aka yadkhulu alayhinna al-barru wal fajir. Yace: ya manzo Allah, na ƙwarai da mugu da mu'mine da munafukai kowa gidanka yake shiga inda matanka. Law hajabtahunna, da ka samu su hijabi ya zan babu mai ganin su. Fa anzalallahu ayatal hijabi, sai Allah ya saukar da wannan ayat ta hijabi. Wa qultu li azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam lamma tama'anna alaihi fil ghira, nace ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yi jayayya da shi game da kishi, suka hasala shi game da kishi, sai nace musu: asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Zai yiwu fa in ya sake ku, Ubangiji ne ya musanya mai da matan da suka fi ku. Fa nazalat kazalika, sai ta sauka da haka: asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Don haka Allah ya yi, Sayyidina Umar ya yi muwafaqa da Allah a wajaje guda uku. Don haka Annabi sassa ya ce muhaddath ne, kamar wanda ake ba labari ne. Ya ce in akwai wani annabi bayana, ya akwai wani muhaddath bayana, sai dai ya kasance Sayyidina Umar, domin yana magana sai Qur'ani ya sauko da maganar, Qur'ani ya yi muwafaqa da maganar. Mi wannan ya nuna? Wannan ya nuna cewa aya tana iya samun sababi guda biyu na sauka, ya zan duk lokaci ɗaya ne aka yi haka. Zai yi bayan sun shiga gidan Annabi ne, Annabi Sayyidina Umar ya ga sun takura ma Annabi, sai Annabi Sayyidina Umar ya ba da shawara, kuma ayar ta sauko a daidai wannan lokaci. Don haka ayar da take cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku inda kuka yi imani, kada ku shiga gidan Annabi, illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai in izini aka yi muku zuwa abinci. Yana da kyawu mutum ya dinga abinci, ya gayyaci mutane na walima, na murna, na jin daɗi, na haka dai ana zaman lafiya. Ya kasance ka sa an yi abinci, ka gayyaci mutane sun ci, ga azumi ko ba ga azumi ba. Wannan abu ne na ƙwarai, halayya ce ta ƙwarai. An yi ta gayyata Annabi gidajen sahabbai yana cin abinci, shi ma ya yi abinci ya gayyato mutane gida ne sun ci. Halaye ne na mutanen kirki yanzu a duk duniya, a ko'ina haɗuwa a ci abinci albarka ake samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka kai mai ƙara: ba mu samu albarka ga abincinmu. Sai ce: la'allakum la tajtami'una ala ta'amikum, ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum. Zai yi ba ku haɗuwa ga abincin ku, ku haɗu ga abincin ku sai a yi muku albarka. Don haka haɗuwa kala kala ce. Zai yi a haɗu a baho ɗaya, yanzu an kewaya baho ɗaya. Annabi ya ce duk abincin da ya fi albarka wanda hannuwa suka fi yawa gare shi. In hannuwa sun fi yawa, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, to ya fi yawa. Zai yi kuma wajen ɗiba ɗaya ne, kowa da kwano ne, amma an kewaya wuri ɗaya. Shi ma dai har yanzu dai an kewaya ma abincin, an yi da'ira, sai kasance albarka ta samu. Ba daidai ba ne yanzu kai ɗaya ka ci a unguwarku, kai ɗaya ake yanke maka ji gidanka kana ci, kai ɗaya ake yanke ma raguna kana ci, kai ɗaya aka dafa ma babbar tukunya, ba daidai ba ne. Wutar ka gayyato mutane, ka gayyato manya, ka gayyato ƙanana. Ita gayyar cin abinci, ko masu kuɗi ka gayyata ko talakawa ka gayyata, ana samun lada. In dai sun zo sun ci abinci gidanka, to za a samu lada. Don haka ku dinga gayyatar makwabtanku. A ƙasashen da ba na musulmi ba ana irin wannan gayyata, amma wata rana ana gayyata saboda cin abinci tare yana da fa'ida. Sai a ce za mu gayyace ku cin abinci restaurant kaza, amma kowa shi zai biya ma kai ne, ba laifi ba ne, an dai taru an ci. Don haka ko baka yi aure ba, sai ka sau abinci gida a ci. In baka da kuɗi, ka ce wani da wani da wani, ina gayyatar ku mu je restaurant kaza mu ci abinci, amma kowa ya zo da kuɗi ne mu je mu ci. Amma dai ni adda gayyata, ba laifi ba ne. Allah ya sa ana yi, Allah ya sa ana yi. A gayyaci mutane da yawa ake haka. Na gayyace ku ci, ni an sha gayyata ta ci abinci, amma ni zan biya ma kaina. Kowa shi zai biya ma kaina, amma dai gayyata ce ta wani. Don haka bale ga a yana yi abokanka waɗanda ka san kowa na iya sai ma kai ne, sai ka ce da maimakon mu ta yi ɗaya ɗaya ku a ci, to kowa ya zo ya sai ma, kowa ya zo ya sai ma kai ne. In kuma da ka iyawa ne, sai ka sai musu.
Kuka ce ku zo zan rage muku, na jikka uku uku za a sa in ba da jikka guda guda. Allah duk abu ƙwarai ne, ya rage musu kuma ya kyautata musu, daidai ne. Don haka a dinga haɗuwa ana cin abinci, ka dinga gayyatar mutane gidan da suna cin abinci, sai gidan ya yi albarka, sai abincin da za a ci ya yi albarka, sai ka samu lada. Zai yi lahira kana cikin tsanani, ladan mutumin can ce za ka samu ta fidda kai. Zai yi wancan mutumin da ya ci abinci a gidanka ya maka addu'a, shi Allah zai ansawa ya sa maka albarka. A wannan masallacin mun karanta addu'a da ake an gayyaci mutum cin abinci ko a cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani, Adabuz Zifaf. Don haka ina ƙarfafa muku wannan na kiran mutane a ci abinci, don shi ko aure aka yi sai a ce a yi walima, a kira mutane su ci abinci. Duk wata ni'ima ta samu sai a ce a kira mutane su ci abinci. Amma kuma nan cikin ladubban da Qur'ani ya koya muna, ghaira nadhirina inahu, ba masu jiran abincin ya nuna ba. Watan me ake nufi? Kada ku takura ma wanda ya gayyace ku. Mutane suna rashin kirki, sai mutum ya gayyace ka gida ne wani abu ko wani mitin ko cin abinci ko wani karatu, sai ka ga abin da bai dace ba sai ka je ka faɗi. Ai ba ka yi ƙoƙari ba, cikin masu gulma ma kai ɗan ƙaramin mai gulma kake. Kai da aka amince maka shigo, aka gayyace ka ka shigo, ba inda ba a gayyace ka ba ai ba za ka shigo ba. San gida al'aura ba ne? Wa'ancan mutane da ka je ka kai ma gulma, to ai su ba a gayyace su ba, inda sun zo da sun ma fi ka gani, ya za su gani? Kai sai aka amince ma ka shigo, kuma sai ka fita ka faɗi. Haka mutum ya amince maka, ya maka lift a cikin mota ta yi, sai ka je na waya da mata ta yi, ko ka je na waya kuɗi, ko ka je na waya da aboki ne, ko ka je na waya da mahaifi ne, sai a ji ka je an jima ka faɗi. Ka ce ai wane har faɗa suka yi da mata ta cikin mota ta da ni shigo na ji suna faɗa. Ai wane haka yake ce ma baba ne, na ji suna waya da baba ne. Ai haka kamfanin da aka ɗauka aiki kaji kaji da aka yi, na ji suna waya. Wannan duk amana ce, wannan duk baka kyauta ba. Mota yau amana ce kamar yadda gida yake amana. Baya halatta ka shiga motar mutum ka buɗe wani abu ka gani, ka buɗe dashboard ko ka buɗe nan ɗan box ɗin nan da a kusa ga seat, ka buɗe ka gani, ko idon ka ma yayi seat ɗin baya, baya halatta. Mutumin da ya shigo da kai mota sirri ce yau, komai da mutum baya so a gani yana ajiyewa cikin mota ta. To don me da ya maka lift cikin mota ta zaka je na waya ka faɗi, ko kuma ya maka lift cikin mota ta ka buɗe wani abu, ko ya maka lift cikin mota ta ka ga wani abu ka je waje ka faɗi? In kai haka baka kyauta ba. Wa'annan duk abubuwa amana ne. Haka ofis ma amana ne. Wani ofis ne kafin a shiga sai an ce wane ne, wani ofis ne kafin a shiga sai an cika form, wani sai an bi ta hanyar PA, an baka amana ka shigo, ka shigo ka ga wani abu kuma ka zo kana faɗi a hanya. In kai haka sam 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 baka kyauta ba. Don haka da gida, da ofis, da mota, da gona, da shagon mutum inda yake shiga inda ba kowa ka shiga ba, masu saye za su zo su tsaya waje, kowannen su amana ne. Bai kamata ka shiga ba in ba cewa aka yi ka shigo ba. Kan mutum ya faki da mota ta kawai ka buɗe ka shiga, zai yi akwai abin da baya so ka gani a cikin motar. Don haka sai ka jira sai an ce ka shigo. In an shigo, idanunka kai ya kasance suna kallon nan, suna kallon nan. In ka shiga gidan mutum, kai zan idanunka suna kallon nan, suna kallon nan. In wanci ta gayyace ki ɗakin ta ki shiga, kai ya zan ki buɗe wardrobe, ki buɗe loka, ki buɗe drawer, ba daidai ba ne. Saboda mutum yana da sirri ne wanda ba ya son a gani. Na shi Annabi ya ce inna ma ju'ila al-istizanu min ajli an-nazar, saboda gani aka ce a yi izini. Na shi aka sa ƙofa a gida, don shi aka sa labule a gida saboda ido. Don shi Annabi ya ce in mutum ya leƙa aka jefe shi ido ya tarare, ba a biyan diya. Saboda me? Saboda shi ya yi laifi. Don Allah ku kiyaye idanunku daga kallon matan mutane, daga kallon gidan mutane, daga kallon ofis ɗin mutane, daga kallon motar mutane, daga kallon shagunan mutane ciki. Duk wani abu da sirri ne na mutum, kowa yana da sirrin da bai son wani ya gani. To ga bai kamata ka samu mutane ido ka gani ba. Wannan shine ma'anar gaira nazirina inahu. Kada ku jira sai abincin ya dafu. Kada ka takura ma mutum. Duk yadda ka takura ma mutum, ko da waya ne kakka takura ma mutum, ko da magana ne ka tare mutum, kakka takura ma mutum. Takura babu kyawu. In da ba ku yake zama yayi awa 4 bai komai, to wannan ku ta hirar da kuka ga dama awa 4, in dai ba giba wani kuka yi ba. Amma ba kowa da wannan ba. Wani in ka buga mai waya yana Allah Allah ka ajiye. Wani in ya zo wurin ka kana Allah Allah ya tashi. Na ji wannan ga Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shanqiti shekara 20 da suka wuce ko shekara 22 da suka wuce, yana karanta da Umdatul Ahkam a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai mutum ya zo inda kake sai ya takura maka yi. Duk ne ga cewa in mutum zai nake ba hira kuke ta yi ba, sai daga baya ni gane ashe haka na ashe wani akwai lokacin da mutum ke kai ya zama busy, ya kasance cewa in wani ya zo inda shi ya wuce minti kaza, to ya takura mai fi sabilillahi, sai kasance akwai takura. Ka kiyaye, kada kai kiyasin kowa akan kanka. Yanzu wanda suka yi min maganar waya shekaran jiya, ai haka ne, kiyasin kan shi akan wani ne.
Kila a yini yana samun miss call 12 ko mutum 20 ya kira shi. Ni kuma ba haka ba ne. Ina ɗaukar waya, ina ɗaukar waya, ina ɗaukar wayar da ban sani ba, amma ban iya ɗaukar duk wayar da aka kira ni. Shi nake nufi da wancan karatun da shekaran jiya. Saboda me? Saboda akwai takura. Shi wani a yini kila mutum 10 ɗaya ka kira ne, sai ga duk yana iya ansa wayar mutum 10. To don me kai misali baka ansa waya tai? Bai san kai kila mutum 100 na kiran ka a yini ba, wanda kai kuma baka iya ansa wayar mutum 100. Kuma shi kila aiki ne bai kai naka ba. Ala kulli halin, gaira nadirina inahu tana nufin kar ku takura ma mutane. Duk yadda kake da mutum, ka kai ƙoƙarin takura mai, ka kai ƙoƙarin shiga cikin private rayuwar shi. Walakin idza du'itum fadkhulu, sai dai an kira ku ku shigo. Fa idza qa'imtum fantashiru, idan an kuka ci ku tashi ku tafi. Duk da ladabi ne na shiga gidajen mutane, ladabi ne na zamani yau na haɗuwa da wayewa. In ka shiga gidan mutum ka ce mai ina zan zaunawa. Mun karanta hadisi a Sahih Muslim, annabi ke haka nan. In ya shiga gidan mutum sai ce ina kuke so in zauna? Hadisin na cikin Sahih Bukhari. Yau wayanda suka waye, in aka gayyace su wani babban wuri, sun je sai su ce, "Where do you want me to sit? Ina kake so in zauna a gidanka?" Sai ya nuna ma, sai ka zauna. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin haka, mun karanta a hadisi. Duk don kakka takura ma mutum, kakka zauna bisa wata kujera ashe kallalla ce, kana zauna ta yi wu sai ya ji kunya. Amma ka ce mai ina kake so sai ce zauna na wanda ba ƙarya ba ce. Babu kyau in ka ta inda mutum ka takura mai. In ka ta inda mutum ka takura mai, kaga maimakon lada abu ya koma zunubi. Sai Allah ya ce wala musta'nisina li hadith, kar ku zama masu ɗebe kewa da labari bayan kun ci abinci. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan yana cutar da annabi, wannan yana takura annabi. Kar ku yi abin da ke takurawa. Musulunci bai zo da takurawa ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Duk addinin musulunci mai sauƙi ne. Za ka sa cuta ga ɗan uwanka. Abinda ake so ka amfanar da shi, man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyaf'al. Duk cikin ku wanda ke iya amfani ɗan uwan shi, ya saman mai aiki, ya saman mai kwangila, ya saman mai kasuwanci, ya kawo mai customers, ya saman mai wani abu da ake rabawa, wani palliative da ake rabawa, ya sa a sa suna ne cikin empower. Duk wanda ke iya taimakon ɗan uwan shi, annabi ya ce yayi. Amma takura, duk ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah sun kakka takura ma kowa. Duk da bawan gidanka, annabi cewa in ka kakka aza mai sai aikin da yake iyawa, kuma in kun aza musu aiki ku taimake su ku yi. In aka ɗauki haka sai addinin musulunci ya zan koyarwa ta ita ce mafi sauƙi, tafiyar da lamura cikin sauƙi da jin daɗi. Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan yana cutar da annabi, fa yastahi minkum, sai ya ji kunya. Wallahi akwai mutane da yawa da ake cutarwa suna jin kunya suna kyalewa. Kar ka zan cikin masu cutarsuwa, kai kuma ka zan cikin masu kunya. Kai ya zan kai zahiriya, ka kai kwata kwata ko cutar da kai za ka yi mai magana babu kyawu. Kaga annabi sosai yana jin kunya, kuma haka yana da kyawu. Wani shi kwata kwata yake, da kai mai abu zai ce kaza kaza, kai ma ba halin karamci ba ne kai ma ka dinga wa mutane magana tsatsaye, kwataka kaza ka taka shi, ba halin karamci ba ne. Kai kuma ba halin karanci ba ne ka takura ma wani. Za ka ko waya za ka kira wani, ka diba wani lokaci ne fi zama daidai da shi. In kai mai miss calls biyu bai daga ba, ka ƙyale shi. Ba ka san kila cikin uzurin da yake ba ko cikin takurar da yake. Ka zama mai ba da uzuri, sai mutane su ji daɗin ka, kai ma ka ji daɗin mutane. Wani abubuwan su ake ce ma mutum mai halin ƙwarai, kuma wannan fa su suke sa farin jini. In ka zan baka takura ma mutum, ko da shi kana dibin ka farin jini za ka yi cikin jama'a, sai ka zan kowa yana son ka, kowa yana mu'amala da kai. Amma in ka zan takuri, kowa takura mai ka kai, to kowa sai ya zama ya shiga cikin matsala, saboda babu mai son takuri a lamari. Gara haƙuri da takuri. Ɗaya. Sai Allah ya ce wallahu la yastahi min al-haqqi, Allah baya jin kunya ya faɗi gaskiya, don haka yake saukar da ita ya faɗa muku a hukunci hukunci na shari'a. Don kaga wallahu la yastahi min al-haqqi, da annabi a can waccan ayat, wa tubdi fi nafsika ma wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, da sa rai yayi ga Zainab, da Allah ya fi suwa. Saboda me? Wallahu la yastahi min al-haqqi, da Allah zai fi suwa ya ce gaya. Amma da yake ba haka ba ne, don haka duk waɗannan riwayoyin da aka kawo akan haka riwayoyi ne da ba su inganta ba. Ta sai Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambayi matan annabi wani abu, ku tambayi su a bayan hijabi, ya kasance suna da hijabi. Wannan ayar da waccan ayar da muka karanta ta baya suka ƙara cewa ta mata annabi wanda ke musu in za su yi magana, da Allah tabaraka ta'ala ya ce Su kasance sun kashe murya, tunda nan Allah ya ba da dama a tambayi su, a yi magana da su. Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna, su'al, tambayar su ba laifi ba ne. Zaka mace ana iya magana da ita, ba muryar mace ba al'aura ba ne. Abinda al'aura shine ta kashe murya, shine ta yi muryar da za ta ja hankalin mutane, amma dai ita ya kasance tana da hijabi. Zalika atharu liqulubikum, wannan shi yafi tsarki ga zukatan ku ku sahabbai, wa qulubihinna, da zukatan su matan annabi, ya kasance an tambayi su da hijabi. Watan duk mutumin da ke cewa kowa ya shigo cikin gida ne, kowa ya magana da mata ne, wannan aboki ne ne, wannan kane ne ne, wannan mai gida ne ne, wannan yaro ne ne, wannan kuskure ne, wannan sabawa ne, kuma don shi banna ke ta shiga. Yanzu ku ji tambayar da muka karanta wancan shekara da matar aboki ne yayi kaza. Kun san ko guda nawa muke ji irin wannan tambayar? Wasu ku da yawa yau suka fara jinta, amma mu ba yau muka fara jinta ba. Ko wata matar ta bugo ta faɗi ga abin da ya auku tsakanin da aboki ne, wallahi da yawa fa, ba wai kaɗan ba fa. Ko kuma shi aboki ya bugo ya ce ka ji abin da ni da matar aboki na ya amince min ina shiga gida ne, ko da yawa fa, ba kaɗan ba fa. Amma shi mutumin wai ya amince mai, wai ya yarda ya amince mata. Idan matan annabi Allah bai ce a amince musu ba, sahabban annabi Allah bai ce a amince musu ba, kai dai wannan matar taka bata kai imanin matan annabi ba, wannan abokin naka bai kai imanin sahabban annabi ba, amma Allah bai ce ya amince musu ba. Allah ya ce wannan shi ya fi tsarki ga zukatanku, shi ya fi tsarki ga zukatansu. To wa zai yadda wani ya shigo? Kai me yasa ka auro ta? Duk abin da ke burge ka gare ta, shi ma abokin ka yana burge shi gare ta. Don me aka ce ayi hijabi? Wannan mugun kuskure ne. Ku tsaya ku ji abin da Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yake cewa a cikin Adwa'ul Bayan, tafsirin wannan aya. Sai ya ce wa alam annahu ma'a dalalati al-Qur'ani ala anna ihtijab al-mar'ati 'ala ar-rijal al-ajanib, ala ihtijab al-mar'ati 'ala ar-rijal al-ajanib. Yace ka sani cewa tare da cewa Qur'ani yayi magana akan mace ta sa hijabi ga duk waɗanda an maza ba muharramanta ba, Qur'ani ya ce ta sa hijabi. Wa qad dallat ala zalika aidan ahadithu nabawiyya. Haka nan hadisan annabi sun nuna cewa mace ta sa hijabi ga duk waɗanda ba muharramanta ba. Yace fa min zalika, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti Al-Maliki yake cewa daga cikin abin da ke nuna haka ma akhrajahu shaykhani, abin da Bukhari da Muslim suka fi suwa fi sahihaihima, a ingantattun littafansu guda biyu, wa gairihima, da wani Bukhari da Muslim, min hadithi Uqba ibn Amir, daga hadisin Uqba bin Amir al-Juhani radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyyakum wad-dukhuli ala nisa, ka shedin ku na hana ku shiga inda mata suke. Faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ara aita alhamu, me kake gani ga dan uwan miji? Matar kane na ce ai, matar wa na ce ai, me yasa ba zan dinga shiga cikin inda take ba? Ala, sai annabi sai ya ce alhamu mautun, dan uwan miji ai mutuwa ne, yafi komai hadari. Ai gara kowa ma ya shiga cikin gidanka da kanenka ko wanka ya kasance shiga inda matarka, ai gara ma na waje, in ji annabi ya ce ai shi dan uwanka mutuwa ne. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fidda wannan hadisin. Yace fi kitabin nikahi, ya hidda shi a kitabun nikah, fi babi la yakhluwanna rajulun bimra'a illa zu mahramin. A cikin babin da Imam al-Bukhari yayi, ya ce kada namiji ya keɓantu da wata mace sai tare da muharrami. Wa Muslimun, haka Muslim ya fidda shi fi kitabis salam, a cikin kitabus salam, fi babi tahrimil khulwati bil ajnabiyya, ga babin da Imam Nawawi yasa ya ce babin da ke nuna haramcin mace ta keɓance da wani mutum ko mutum ya keɓance da mace da ba muharramar shi ba, wa dukhuli alaiha, da kuma shiga inda take. Sai ce fa hadha al hadithu sahihun, fa hadha al hadithu sahih, wannan hadisi ingantacce, sarraha fihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sassan ya fito da bayani ciki kwata-kwata, bit tahdhiri, da yin gargaɗi, ash-shadidi, mai tsanani, min ad-dukhuli ala nisa'i, ga shiga inda mata suke. Fa huwa dalilun wadihun, wannan shine dalili kwata-kwata, alaman iddukhuli alaihinna, wanda ke hana a dinga shiga inda mata suke, wa su'alihinna mata'an illa min wara'i hijab, da tambayar su abubuwa face sai an sa shamaki, an sa hijabi. Li'anna man sa'alaha mata'an min wara'i hijab, domin wanda man sa'alaha mata'an la min wara'i hijab, Alaiha, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da shi da shiga inda mata suke. Walamma sa'alahu al-ansari anil hamu, lokacin da mutumin Madina ya tambayi game da dan uwan miji, alladhi huwa qaribu zawji, wanda yake shine makusancin miji, alladhi laysa mahraman li zawjatihi, wanda ba muharramin matar ba ne. Yau in ka sake ta, musulunci ya bashi dama yana iya aurenta. Yau in ka rasu, musulunci ya bashi dama yana iya aurenta, domin kanin ka ne ko wanka, duk suna iya auren matarka in ka sake ta ko kuma idan ka rasu da gare ta. Wala ka akhihi wa ibn akhihi, kamar dan uwan miji ko kuma dan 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 uwa ne, wa ammihi, ko baffa ne, ko kawunka, kanin babanka. In ka saki mata yana iya aurenta. Haka kanin babanka ba muharramin matarka ba ne. Kanin babanka ba zai hito ya shigo ya zauna daga shi sai matarka a falo ba, ko matarka ta shiga daki ne, ko ya keɓance kanin babanka ko wan babanka. Haka dan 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 uwanka wanda yake matsayin dan uwanka ne, yana ce maka baffa, shi ma ba zai shiga inda matarka ba ya zamna. Wabni ammi wa nahwi dhalika, ko wanda ya kamance ni ya da su. Qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai alhamu mautun, ai irin wa'annan su ne mutuwa, su ne hadari. Fasamma dukhula qaribi rajuli ala imra'atihi wa huwa ghayru mahramin laha bismil mauti. Sai annabi ya kira shiga dan uwan namiji inda mata ce wanda ba muharraminta ba da cewa wannan mutuwa ne ai. Wala shakka anna tilka al-ibarati hiya ablagu ibarati at-tahdhir. Yace babu shakka cewa ma abu mutuwa yafi komai ai gargaɗin ka da gare ta. Duk abin da za a ce ma kai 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 kakka faɗi, kai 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 kakka kare, a ce ma kai kai kakka mutu, yafi gargaɗi. Yace wannan shine mafi kololuwa wajen ayi ma mutum jan hankali, ayi ma mutum gargaɗi. Li'anna al-maut huwa afda'u hadithin ya'ti ala al-insani fi dunya, domin mutuwa shine abu mafi firgita da yake samun mutum a nan duniya. Kama kala sha'iru, kamar yadda mawaki ya ce, wal mautu a'zamu hadithin mimma yamurru ala al-jibilla. Yace mutuwa shine mafi girman abu da yake aukuwa ko kuma yake zuwa ga halittar dan adam. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti yayi ta magana, magana shi tana da tsawo. Sai ce wa ta'biruhu an dukhulil qaribi ala zawjati qaribihi bismil mauti dalilun sahihun nabawiyyun ala anna qawluhu ta'ala fas'aluhunna min wara'i hijabin amun fi jami'in nisa'i kama tara. Cewar da annabi yayi dan uwan miji ai kamar mutuwa yake, dalili ne mai ƙarfi wanda yake kwata-kwata yake akan cewa wannan ayat ta idan za ku tambaye su abu, ku tambaye su a inda hijabi yake, ta game dukkanin mata. Iz law kana hukmuhu khassan bi azwajihi, da hukuncin ayat keɓance ki ga matan annabi, lama hazzara rijala hadha at-tahdhir al-baligh al-am, da annabi bai tsawatar da maza irin wannan tsawatarwa mai girma ba. Jama'a, akwai haɗari ga lamarin sosai sosai. Wasu abubuwa ba su faɗi. Wallahi wani na kira ya ce wallahi wani, ya ce wallahi mallam, ɗanta na farko ɗana ne wallahi. Irin wannan, kai kana nan ka sake baki kana aza ɗiyanka ne, wani ya kira na fita ya ce malam ɗana ne na farko, ɗan ɗana na farko, ko ɗan na biyu, ko ɗan na uku, wani ɗana ne malam, ya zan yi da rayuwata malam, ya kaza da kaza, irin ya shiga nadama, ya shiga tuba. Da yawa wa'annan abubuwan suke aukuwa. Kuma wani gida ne kaka yi tsammanin wani gida ne ba da gidanka ne da kake ba in bari abokinka na shiga. Kai din ne, ba wani ba ne wanda kake barin abokin nan naka da ka amince mani. Su waɗannan da suka amince mana su yafi yadda kake tsammanin ka amince mana haka. Don haka har in ya auku gidansu, kai gidanka min babu aula. Babu abin da ya fi ka katangance matarka. Mata ba ta da abokin miji, ba ta da ɗan uwan miji, ba ka shiga inda matata, ba ka shiga nan. Ko da gidan kake zamne a BQ, kana BQ, a gidan kake zamne a ƙofar gida, kana zamne a ƙofar gida, amma kana shiga falon la, kana shiga ɗakin matar la, kana shiga ƙuryar gidan la, sai an gayyace ka ka shigo saboda wani abu. Mai gidan ya ce ɗauko min buhu kaza shigo da shi, ɗauko min ruwa shigo da su, ɗauko min abu kaza shigo da shi, yana nan ka shigo, wannan ya halatta. Shigo mu ci abinci, ya halatta ya shigo gidan a ci abinci ya fita. Amma miji bai nan ya kasance zai shiga gidan, wannan maguzanci ne, wannan saba ma shari'a ne, kuma ana yi da yawa, kuma yana aukuwa da yawa. Wai wani gida ne yake auka? Gidanka ne fa, ba wani gida ba ne fa, gidanka ne fa, kai da kake bari yana shigowa. Da za a fito, lahira ce yawma tubul sara'ir, da za mu fito mu ce gida, mutane da yawa su yi mamaki. Gidan wanda yake buguwa ya ce ina shiga gidan wane, ga abin da ya auku, yawa gare shi fa, ga kuskuren da ya auku. Za ku ji tsoron Allah. Wanda bai aure cikin ku ba, kai ya bari aboki ne ya shiga gida ne ya yi aure. Kar ka bari kaninka ko wanka ya kasance yana shiga gidanka ba haka ne, eh, ya shigo gidanka, ku shigo tare.
Ya shigo gidanka ku zauna tare. Haka ƙawayen mata da yawa, wai ƙawata ce haka tana waya da mijina. Duk da yake mata sun fi hankali a wannan, mata sun fi hanawa, su sun fi maza hankali a wannan, ba ta bari wata tana waya da mijinta. Kakki bari mijinki ƙawayenki su shigo gidan wai suna da kwalliya, ko su yi wasa da shi, ko su gaya mai magana, ko su kare magana, babu shi, ba ruwan shi da ƙawayenki. Daga ke sai su ne. In sun zo gidan inda kike suka zo, wasu masu ma bari ta zo gidansu in mijinta na nan wallahi, kuma ta kyauta, ita ta yi daidai. In mijinta na nan ba ta bari su shigo, ta tare ƙofa ma take tarewa wata na bakin falo ta ce mai gida yana nan, akwai kaza, za ka ku bari da Allah, sai bayan nan sai ya taho, sai bayan nan. Wata mata tana kitso, sai wasu mutane suka zo kitso wajenta daga wani gari, sai ta ce ma mijinta ya je ya ɗauko su da mota. Sai ya je ya ɗauko su da mota. Ko da suka zo sai ta ga 'yan mata tsulala, ta yi ta faɗa ta ƙare kitso, wasu na gidan gaba cikin ku, tana musu kitso, tana musu faɗa, wasu na gidan mu gaba, kun gama game ne miji, tana ta bala'i tana kitso. To duk ke ce ki ce aje da ke wajen ɗauko su, kin ga sai su shiga baya, ko kuma ke in ke iya mota ki je ki karɓa ki ɗauko su, ko su shigo keke NAPEP lafiya lau su biya su taho. Amma mijin ke je ya ɗauko su, su yi mai kila ma masu sa turare ne, su shigo ya ji ƙanshin turaren su, a yi magana haka, duk wannan babu kyawu kuma baya halatta. Don haka sai mu kiyaye wannan abin, yana cikin abin da wasu ke yawan sakaci, ake yawan yi musu sakiya saboda sakacin da suke yi. Don haka sai mu ji tsoron Allah, sai mu daina. Allah ya ce ma matan annabi da sahabbai, zalikum atharu liqulubikum, ku sahabbai wannan ya fi tsarkakuwa a zukatanku ya kasance cewa ba ku ganin matan annabi, wa qulubihinna, kuma wannan shi ya fi tsarki ga matan annabi. Wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi, ba zai taɓa yiwuwa ku cutar da annabi ba, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kuma ba zai taɓa yiwuwa ku auri matan annabi ba bayan shi har abada. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah ya kasance kuma bai gushe ba. Na'am, inna Allaha kana bi kulli shay, inna Allaha, inna zalikum kana inda Allahi azima, lalle wannan shi ya kasance abu mai girma ne inda Allah. Naka sai a kiyaye. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon ku kiyayewa. Ana nuna min lokaci yayi, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi. A jiya mun yi marayu ko ba mu jiya ba? Eh, akwai tallafin marayu da ake karɓa, kuma mutane gwargwado alhamdulillah suna taimakawa, don haka a cigaba da tallafawa. Me account number? Ba ne account number 000 guda uku sai 1, are you sure? 158 4288. Jaiz. 00 guda uku 1 and 00 guda uku sai me 158 24 2488. Shukran. Jaiz. Da ka tallafa ma marayu, tallafin marayu ne, a tallafa ma marayu. A ci gaba.
Alhamdulillah, akwai tambayoyi guda biyu amma kusan iri ɗaya. Mai tambaya ta farko yana tambaya game da istiraha. Ya ce malam, shi istiraha da wani ko wani lokaci ake yi cikin sallah?
Wada'u aza hannu ɗaya ko kabdu ko wada'u ɗaya. A jalsatul istiraha, hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen sahabi 14 suna magana jalsatul istiraha. Mafi shaharar su hadisin Malik bin al-Huwairith da ke cikin Sahih Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zama zama ɗan ƙarami ba mai daɗewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ga sun yi shauƙin iyalansu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kun je inda iyalan, idan ku ji koma inda iyalanku. Da ya ga cewa sun yi shauƙin iyalansu, ya ce ku koma. Sai ya ce musu, idan lokacin sallah ya yi, ɗayan ku ya kira sallah, wanda ya fi ku girma ya ba da sallah, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. To cikin da suka koyar da Annabi ke sallah, sun faɗi cewa Annabi yana jalsatul istiraha a cikin sallah. Haka ya inganta daga cikin hadisin Abu Humayd Sa'idi, shi ma ya rawaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jalsatul istiraha. Haka a cikin sashen hadisin Abu Huraira na al-musii'u salatahu, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da jalsatul istiraha. Don haka hadisai da yawa suka inganta da jalsatul istiraha, amma babu malamin da ya taba cewa a da ko yanzu cewa jalsatul istiraha wajibi ce. Don haka ba wajibi ba ce. Don haka wanda Ba akwai hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawuda da Sunan Tirmidhi da Sunan Nisa'i, wanda hadisi ana saɓani wajen inganta shi da rashin inganta shi. Ibn Qayyim ya inganta shi. Don haka wasu malamai suka ce akwai sunnoni da wata ra'ayi wata ran ayi, kamar sa takalmi, sallah da takalmi da sallah babu takalmi, wasu sajjasatul istiraha ciki da rashin yin ta da gincirawa da bayan sallar kahin sallar asuba, bayan sallar rakatayil fajar da wasu makamantan haka, cewa ba dole sai an yi koyaushe ba, ya an yi wannan lokaci ba a yi wani lokaci ba, ya fi daidai da sawaba. Amma wanda ya yi sallah da takalmi rayuwa ta gaba ɗaya, ko wanda ya yi sallah babu takalmi rayuwa ta gaba ɗaya, ko wanda ya yi sallah da jalsatul istiraha rayuwa ta gaba ɗaya, ko wanda ya yi sallah babu jalsatul istiraha rayuwa ta gaba ɗaya, ba a yi mai inkari, wallahu ta'ala a'lam. Haka aza hannun dama bisa ga na hagu, shi ba a samu hadisi da ya zo wanda ya ce annabi ya yi sallah bai aza hannun dama bisa ga na hagu ba. Don haka yin aza hannun dama bisa ga na hagu a kowace sallah shi da ya fi dacewa. Wanda inda aka samu shi aza hannun dama bisa ga na hagu, yanzu ka gama bambanci tsakaninsu. Ita jalsatul istiraha cikin a'immal mazahib gaba ɗaya Imamu Shafi'i ne aka samu an ce ya dawo gare ta. Imamu Ahmad ya yi magana ta, Imamu Shafi'i an ce ya dawo gare ta. Amma cikin asalin mazhaba Imamu Shafi'i babu jalsatul istiraha, mazhaba Imamu Malik babu jalsatul istiraha, mazhaba Abu Hanifa babu jalsatul istiraha. Amma aza hannun dama bisa ga hagu, kamar yadda muka bayani, duk mazhabobi kowace mazhaba ta ce aza hannun dama bisa ga hagu in ba wata riwaya daga mazhaba Imamu Malik ba. Ka gane bambanci tsakanin su da ƙarfi tsakanin su. Don haka aza hannun dama bisa ga hagu cikin sallah shi wannan sunna ce mai ƙarfi. Ita ma sallah ba ta ɓaci idan ba a yi ba, amma dai sunna ce mai ƙarfi wadda yake ƙarfinta ya fi ƙarfin jalsatul istiraha, wallahu ta'ala alam.
Shi magana tambaya shi ma da su ta amma tambaya ta ya ce cikin da su
Imamun Nawawi a cikin sharh Muhazzab, sharhin sunan littafin Imamun Nawawi na fiqh mafi girman nan wanda aka ma Al-Mughni. Sunan shi Sharh Muhazzab. Sharh Muhazzab. Imam Nawawi yana cewa wannan jalsa ce wadda ba ta da tsawo, ba a daɗewa a jalsatul istiraha. Dalili akan haka ya ce don ba a ruwaito mata wani zikiri ba. Duk inda ake cikin sallah ake ɗan jimawa kaɗan an ruwaito zikiri, a sujuda an ruwaito abin da ake faɗi, a ɗauka kowa daga sujuda an ruwaito abin da ake faɗi, a ruku'i a ɗauka kowa daga ruku'i, a kafin an kabbara, kafin a yi karatu, du'a wal istiftahi, komai an ruwaito abin da ake faɗi cikin sallah. Jalsatul istiraha ɗai ce an babu zikirin da ake. Wannan ya nuna cewa zama ne ake ɗan ƙarami. Don shi ma wasu malamai cikin yadda suka faɗi yadda ake yin ta, ana iya yin kabbara ɗaya, ana iya yin kabbara lokacin da ake ɗaukowa daga sujuda, sai mutum ya kabbara ya zauna. Sunan ta Al-Majmu, Al-Majmu, Al-Majmu sunan littafin. Yadda ake ɗaukowa yana nan mujalladai da yawa ne, wasu ku da yawa suna da shi. Yana ɗauko daga kabbara, daga sujuda aka zauna, ya ɗauko daga sujuda aka zauna, ana iya kabbara Allahu akbar a zauna. Ana iya kuma a ɗauko ko ba a yi kabbara ba, sai a tashi tsaye daga kabbara, sai a tashi, ko kuma a haɗe da kabbara ɗaya, a ɗauka ko Allahu akbar har a tashi. Har kenan ba mai tsawo ba ce. Don shi Ibn Qudama cikin Al-Mughni sai ya ce ba a haɗa mata kabbara biyu bil ijma', da ijma'in malamai ya ce ba a yi majalisar istiraha kabbara biyu. Wata mutum bai tasowa daga sujuda ya ce Allahu akbar ya zauna, ya kuma cewa Allahu akbar ya miƙe. Don haka sai dai a yi kabbara ɗaya, ko waccan a ɗauko a zauna, ko a bari sai an zauna a yi guda da za a tashi, ko kuma a yi guda gaba ɗaya. Wallahu ta'ala.
Wani ce yana cikin masallaci har aka yi bayan sallar magariba har lokacin isha'i yayi, sai ladan ya gina sallar isha'i, shi ya halatta ya nafila bayan an kira sallar isha'i kafin isha'i?
Eh, ana nafila bayan tsakanin kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi ya ce ma baina adhanaini sala, tsakanin kiran sallah guda biyu, ma baina adhanaini sala, tsakanin kiran sallah guda biyu akwai sallah, wata tsakanin kiran sallah da iqama. Don haka cikin inda ake sallah nafila shine tsakanin kiran sallah ana yin sallah nafila, bancin kiran sallah guda. Wani kiran sallah ne shi a tsakanin shi da iqama ba a nafila ga wanda azab ne. Wani ne? Na'am, as-salatu khairun minan nawm. Na'am, na sallar juma'a wanda liman ke hawan mimbari a kiran sallah, shi in an yi shi ba a tashi a yi nafila.
Sai dai wanda ya shigo masallaci ya jalsatul istiraha, amma wanda azumi bai tashi ya yi nafila, wallahu ta'ala. Eh, wanda ya shigo zai iya tahiyatul masjid, amma wanda azumi bai tashi ya yi nafila, wallahu
Yana tambayar cewa shin ya halatta ya yi nafila bayan sallar Juma'a cikin masallacin Juma'a?
Eh, ya halatta. An ruwaito Annabi sassan yakan yi raka'a huɗu, an ruwaito yakan yi su a gida, an ruwaito yakan yi su a wani biyu cikin su a masallaci. Don haka yana halatta a yi a masallaci, wallahu ta'ala a'lam.
Shi wannan zaune tare aboki ne, suna tare, sai abokin sa hannu, ba sani ba da koye ya da kuɗin aljihu ne ko kuma yana gani. Abin da ya ce sai sa hannu cikin aljihu abokin sai ya cire kuɗi, sai shi abokin ya cire kuɗi sai ya sadaka. Shin malam, sadakar da ya yi ta yi ko kuma sata ta yi?
Na farko dai Hausa sun ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Wannan mutumin abokin ka ne, an da abin da ya yi da faɗa abin da ya yi. Don ka wannan hadisi na Hausa ya kama har da kai baka fita. Na biyu, ya yi sata ya yi sadaka, akwai ta. Wani Abu Hanifa ya ga wani da yake zuwa ya sato kwai sai ya je ya sadaka da shi. Sai Abu Hanifa ya mai magana sai cewa ai in ni sato za a rubuta min zunubi guda, in ni sadaka za a rubuta min 10, kasuwanci na ne kai aje lahira. Sai karanta mai inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da haka ba a sadakar kayan sata. Wannan kissa ce da ta zo daga Abu Hanifa, kuma wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a sadaka da kayan sata. Don haka ba ka ɗauko kayan sata kai sadaka da su, haka sadaka ta yi ba ta yi ba. Sai abokin ku ne da kuke wasa da cewa Allah kawo a yi sadaka, ka ɗauko ana dariya, ya san kayan da ya basuwa, wannan kuma zai samu ladar sadaka kamar yadda kai ma za ka samu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi sadaka, matar gida ta yi sadaka da abinci, mai gidan ma yana samun lada. Haka wanda ke aje abinci aka ce sadaka, shi ma ya sadaka yana samun lada. Alkhazin kenan, wallahu ta'ala.
Wannan take cewa shi ma ya halatta budurwa ta yanke makanta sadaki kamar yadda bazawara ke yanke makanta sadaki?
Eh, ya halatta. Al'amuran lamarin sadaki lamarin mace ne, ita za a ba wa atuhunna sadaqatihinna nihla. Don haka ita tana iya yanke makanta sadaki, ta ce ga abin da za a yi, sai ta gaya ma majibintansa ta, sai su gaya ma wanda zai karɓar sadakin, wallahu ta'ala alam. Kaka ce ya ranka mata ciki ta sayi waya ko ta sayi wani abu, wallahu a'lam.
To, shi ma dai wannan tambayar cewa ya halatta ya auri diyar ƙaunar matarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya?
Haka ne? Ya kanwan matar shi. Eh, na farko dai kun san wa an tajma'u bainal ukhtaini, bai yiwa ka haɗa tsakanin guda biyu. Wannan shi zo cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisi ƙari cikin hurimat alaikum ummahatukum, bayan ƙarin ayar sai Annabi sai ce ba a haɗa mace tare da gwaggwanta. Don haka wannan gwaggwanta ce, ba ya halatta a haɗa su. Don haka ba ka haɗa su, ba a haɗa mace da gwaggwanta, ba ya halatta, ko innata, wallahu ta'ala a'lam. Saboda lalata zumunta yake, kishi yana lalata zumunta.
Wanda ya ce ya ci abincin sahur, ya ɗauko ruwa da sha, sai ji an kira sallah, amma ba ya sha ruwa bayan kira sallah, amma ba ya kira sallah ba sha ruwa. Shi mana ya azumi?
Ya danganta da fitowa alfiji, bai kamata ba, amma dai tun da kana cikin sahur ne, in kana cikin sahur ne ruwan na gaban ka ka ɗauka, babu matsala. Amma bayan an kira sallah alfiji ya keto, ka je ka buɗe firjin ka ɗauko ruwa, wannan baya halatta. In ka haka ne sai ka ramka azumi, azumin ka bai yi ba. Amma kana sahur ne gaba ɗaya, abinci na gaban ka, ga ruwa, sai ka ji ana kiran sallah, sai kai sauri ka ɗauka ka sha, insha Allah akwai azumin ka, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce malam ne da muke shafa gemu mai domin ya kyau?
Babu laifi, yana da kyawu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Don haka gemun kai yayi kyau, gashin kanka yayi kyau. Annabi ma ya hana a bar gashi ba a kula da shi. Don haka shafa mai wani mai da zai kyau baya da laifi, wallahu ta'ala.
To idan giya ce ba sha?
An giya aka sha haramun ne, sauta haramun ne, amfani da ita haramun ne, shafa ta haramun ne. Annabi sallallahu alaihi yakan gyara kai ne ya kasance in ya taje sai ya ba alfarar, sai ya taje gefe ɗaya ya gefen dama, gefe ɗaya ya gefen hagu, ana ganin rabi tsakanin su, ana ganin tsakiya tsakanin su. Don haka wannan ya halatta, wallahu a'lam.
To, wanda yana cewa ya halatta yi aiki a kamfanin da aka sanya ni sharaɗin cewa ba za a ɗauke aiki ba sai na ba da kuɗi ₦650. Bayan na biya wannan kuɗi kuma aka ɗauke ni aiki, sai aka ce ba za a fara biyan albashi ba sai bayan na kawo wasu mutane biyu suna za su biya irin adadin da biya. Shin aiki a wannan irin kamfanin ya halatta?
Tayyib, na farko cewa sai ka kawo kaza za a ɗaukaka aiki.
Ya danganta shi. Misali, irin ₦650 zai kuɗin form ne ko kuɗin interview ne ko kuɗin wani abu, ajiye shi gefe. Amma cewa sai ka kawo mutum kaza, wannan cewa bai'ul ahram, pyramid business, wannan pyramid baya halatta. Saboda me? Saboda in an ce in za a ɗauke ka duk wani abu, ko kasuwanci ne, a ce ka kawo mutum 10, baya halatta. Duk aka ce sai ka kawo mutum 10, ko cewa aka sai ka kawo mutum biyu, baya halatta. Saboda me? Saboda wannan bai'ul garar ne. Me bai'ul garar? Ya ce ka kawo mutum 10, ka je ko aka ce kawo mutum biyu, ka kawo mutum biyu, su ma aka ce kowa sai ya kawo mutum biyu, ya kawo mutum biyu. In duk duniya kowa zai yi business ɗin nan, duk duniya, sai an kai ga na ƙarshe ba zai samu mutum biyu ba. Kaga shine rudi, balle ba duk duniya kowa zai yi ba. Duk iyaka wanda zaka iya kawowa ne, sai an kai wani ba zai iya kawowa ba. Don haka duk wanda za a ce sai ka kawo mutum kaza, to wannan baya halatta. Malamai sun yi fatawa, bai'ul ahram ake ce mai, pyramid, baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar da pyramid yake tafiya haka, yake tafiya, yake tafiya, yake ƙara abin har zuwa ƙarshe ahram, to shine baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Akwai mai tambaya akan itikafi, mana ba shawara sai mu ga ta saboda ta gani dukkanin masu itikafi, sharuɗin itikafi da kuma ladabbansa da dokoki da ƙa'idodin da ya kamata a shiga itikafi da wa'azi da ya kamata a yi musu. Tambaya ta ce kuma neman addu'a ce, ce malam, du'a da ɗaya wadda mazaje suke neman ta aure, yana neman malam da wasu mata addu'a Allah ya zama mata nagari.
Allah ya zaɓa mata nagari, ta yi istikhara. Istikhara da za ta yi akan ta irin wannan hadisin istikhara a wasu sashen shi ya zo a matsalar aure ne ya zo, don haka sai a yi istikhara, ta yi istikhara, kuma ma za mu mata addu'a. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, muna salati ga annabinka. Ya Allah, ka datar da ita da miji mafi dacewa cikin su da sauran 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah, masu buƙata cikin mu, Allah ka biya musu. Allah, masu damuwa, Allah ka yaye musu. Allah, masu son aure, Allah ka ba su. Allah, masu aure, Allah ka sauke musu abin takalifi. Allah, masu son haihuwa, Allah ka ba su. Allah, waɗanda ka baiwa, Allah ka sauwaƙa musu al'amarin takalifi da tarbiyya, ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, ka yi taimako ta hannunmu. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki